Assalamu alaikum jama'a, masoya na nan faɗin duniya baki ɗaya da al'ummar musulmin duniya baki ɗaya, ina muku barka da sallah. Sannan ina jan hankalin masoyana da su ci gaba da bibiyar mu a wannan tashar tamu DZ Hausa TV, saboda za a samu fina-finai masu nishaɗantarwa gami da ba da shauƙi a rayuwa. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, maza da mata, babba da yaro, al'ummar musulmin duniya. Salamu alaikum.
Action.
To jama'a 'yan kallo, maza da mata na faɗin tarayyar Najeriya da sauran ƙasashenmu maƙota, a ci gaba da kallon wannan tasha DZ, gidan talabijin na Diesel mai albarka mai kawo muku shirye-shirye tare da sabbin jarumai da sabbin fuska kala-kala iri-iri. A ci gaba da kallon DZ. A ci gaba da kallon gidan wannan talabijin DZ Hausa TV.
Assalamu alaikum jama'a, masoya na nan faɗin duniya baki ɗaya da al'ummar musulmin duniya baki ɗaya, ina muku barka da sallah. Sannan ina jan hankalin masoyana da su ci gaba da bibiyar mu a wannan tashar tamu DZ Hausa TV, saboda za a samu fina-finai masu nishaɗantarwa gami da ba da shauƙi a rayuwa. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, maza da mata, babba da yaro, al'ummar musulmin duniya. Salamu alaikum.
Action.
To jama'a 'yan kallo, maza da mata na faɗin tarayyar Najeriya da sauran ƙasashenmu maƙota, a ci gaba da kallon wannan tasha DZ, gidan talabijin na Diesel mai albarka mai kawo muku shirye-shirye tare da sabbin jarumai da sabbin fuska kala-kala iri-iri. A ci gaba da kallon DZ. A ci gaba da kallon gidan wannan talabijin DZ Hausa TV.
Ina mata, ina amare, ina masu jego, ina masu neman ƙarin aure. Ku zo Tahir Investment domin ku sai lesussuka da material irin na zamani kuma irin na yayi.
Tahir Investment.
Wurin kayan zamani.
Assalamu alaikum. Sunana Minal Abubakar ‘yar mama, wacce aka fi sani da Zulaiha ta cikin shirin Daɗin Kowa a gidan Baba Kamai. Ina gaishe da masoyana kuma ina musu barka da sallah. Tare da yi muku albishir, za mu saki wannan series ɗin namu da kuke kalla. Mai nishaɗantar da ku, yana faranta muku rai, kuma muna jin daɗin hakan, dama saboda ku muke yi. Mai suna wannan series ɗin namu wanda kuke jin daɗin shi, dama don ku muke yi, don mu nishaɗantar da ku, mai suna Gidan Hada-Hada. Za mu sakar muku da shi yau Asabar in Allah ya yarda ƙarfe 8 na dare. Duniya ga baki ɗaya. Don Allah muna so ku zo ku kalla. Za mu saka muku episode na 17 in Allah ya kai mu ƙarfe 8 na dare, sai kun kalla. Na gode. Don haka masoyana, ban ɗauke wa kowa ba. Kowa ya kalla domin ni ma ina kalla saboda jin daɗin sa nake.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah, kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ne iska ne sai suka shigo da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan, ban baka 150 a ciki ba?
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah, matsiyaciya kawai.
Ban da matsala, in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaidan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash, ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fawa sai miya ce zaki, ka bari man a ɗan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararra a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.